لخبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna miƙa godiya zuwa ga Allah mahaliccinmu mai kowa mai komai, wanda bisa yadda rayuwarmu ta sami daman kaiwa wannan dare na Juma'a, ini na Alhamis, a matsayin ini na wato 17 ga wannan wata a wannan shekara ta 1440 da wato takwas, wanda ya zo lissafin Nasara 2 ga watan 7, 2020 da wato ainihin shida. To, kowane lokaci da yadda yake samun mutane. Wayannan kwanakin sun same mu muna masu buƙatar ruwa, ƙarin buƙata akan buƙatun da kullum ake da su. Allah ka shayar da mu ruwa mai albarka. Muna buƙatar ruwa na sama mai albarka saboda buƙatunmu ga ruwan sun hayayyafa, sun yi yawa ƙwarai. Allah ka mana agaji. Kuma wannan ƙasa tamu har yanzu kun sani, ƙasa shi da Allah ya jarrabe mu jarrabawa daban-daban, musamman ma jarrabawa irin na tashin hankali. Idan hankali na tashe, to kusan dukkan natsuwa babu shi. Idan babu natsuwa, masu ibada, masu son bauta wa Allah, in ba a natsuwa ba, ko an yi bautar za a yi ta cikin ribibi ne. Da haka ya Allah, muna roƙonka ka natsar da mu a wannan ƙasa tamu. Wa'annan firgice-firgice da kutuingwile-kutuingwilen nan wanda kai ba abin da ke ɓuyan maka, Allah muna roƙonka ka sauwaƙa mana. Abubuwan sun fi ƙarfin lissafi. A ku yara mafi yawanku, don ɗaɗɗaya ne babba a nan, yaran mafi yawa ba ku san yadda da ake ba wajen zaman lafiya da kuma natsuwa da tausayawa juna. Duk abu ya samu canji. To babu abin da zai iya taimakon mu in ba tuba, mu daina miyagun ayyuka, sannan kuma mu dukufa da addu'a ba. Addu'a ita ce za ta mana maganin waɗannan abubuwa, saboda muna da rauni, mun yadda da muna da rauni, ba za mu iya komai ba, to mu bar wa mai abin zai mana. Amma kuma bai yiwuwa sai mun mai da al'amuranmu zuwa gare shi. Allah ka ba mu ikon mai da al'amuranmu zuwa gare ka. To, insha Allah za mu ɗora akan wannan darasi. Muna cikin wato Suratul Adiyat.
A sura da ta yi maganan wasu dabbobi masu tsere-tsere, wasu ƙaululluka suke cewa akwai mana gefen daman wannan duka, kamar yadda za mu gani. Allah dai mana muwafaka. A wannan sura kusan ayoyinta na ƙarshe can, kamar cewa innal insana la yatgha su an ra'ahu istaghna, suna kama da irin wa'annan wanda suke cewa wa innahu ala dhalika la shahid, sannan wa innahu irin li hubbil khairi la shadid. To duka aka ce suna kama da saukarwa da aka yi wa wani wato mai taurin kai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Walid ibn Mughira, Allah kamar na tsari. To wannan sura makiya ce a wajen maganan Abdullahi ibn Abbas kai tsaye, haka Imamu Jabir ya tabbatar da wannan. To Abdullahi ibn Abbas ya sake kawo wata magana har yanzu, yake cewa madaniya ce ma, wato ƙaulinsa na biyu, saboda wasu dalilai. Daga nan kuma wato ainihin Imamu Anas, daga cikin ƙira'o'i da suke yi a wajen rubuce-rubuce, ya gamsu da wannan har yanzu, Allahu alam. Ba matsala, in Makka ne in Madina ne, shiryarwa ne. Fatan mu Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعاديات ضبحا.
To Allah subhanahu wata'ala yana da dama ya rantse da komai. Kai ne baka da ikon rantsewa da kowa in ba Allah ba. Man kana halifan falyahlif billah. In za ka rantse, to in banda Allah ba wanda za ka rantsewa da sunansa ko da buwayansa ko kuma ka nuna ɗaukakansa a wajen halittansa. In ka ce wa rabbil Ka'aba, ka nuna ubangijin Ka'aba darajarsa da girman. Ko kuma ka ce wa rabbil insan, ina rantsuwa da mahalicin ɗan adam, Allah kenan. Daidai yake da ka ce ina rantsuwa da Allah kai tsaye, babu matsala. Wayannan ka'ida ce wadda kowane musulmi ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala bai yadda a rantse da wata halitta in ba shi ba. Kuma a nan kama in muka duba, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, wato ya yi batutuwa da yawa a nan domin ya nausar da mutane akan abin da ke shi ne daidai, wadda Allah ya riga ya arzuta shi da wannan fassara, certificate ɗinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya bashi, kuma ya tabbatar da kyauta da Allah ya masa da ƙorewa a haraka irin na ilimi na fassarar Ƙur'ani. Ya ce wannan su ne ainihin dabbobi da suke nau'i irin na wato doki. Ya ce ko da yake ana iya samun wasu dabbobi su ɗauki irin wannan sifa ɗin, domin duk wanda yake cewa adiya sannan ya haɗa da zab, nau'i uku ne kawai a dabbobi. Ana iya samun doki shine jagabansu, sannan raƙumi. Wasu na cewa a'a, raƙumi bai da ƙugi, don ba da ƙugi yake kuka ba. Abin mamaki, sai suka ɗauko kare, suka ce doki da kare ne da kuma yanyawa. Ba ku san yanyawa ba, tunda mafi yawa ba jeji ake da shi ba. Kafin ku zo irin ku duka jeji ya ƙare. Yanzu cikin kunnan muka ce muku daga nan bakin kwata zuwa bakin bedi, inda wani zai ce maka kaga wannan gurin, in ba ka samu abokanan tafiya jajirtattu ba, ba ku isa ku keta gun ba, sai ka ce ƙarya mutum yake yi, saboda kana amfani da abin da ka sani ne. Dama kuma haka ne, ba ɗora ma ka yi amfani da abin da baka sani ba.
Shi yasa idan ka girma kai kuma kana da hankali, to abokanin taɗinka su ne abokaninka. In baka same su ba, ka yi haƙuri, don yanzu za a manna ma hauka. Allah ya ji kan Tela ɗan Jalingo, kuma Allah ya ji kan Alhaji Malam Garba Mai Zare. Malam Mai Garba Mai Zare in zai tashi sai ya ce, "To, zan je wajen mai jin yare na mu yi magana." Aka ce, "Malam Garba, wane ne baya jin yaren ka?" Ya ce, "A'a, Tela ɗan Jalingo ne kaɗai mai jin yare na. Shine idan na ambaci abu ya san shi." Sai ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma kai in na ambata maka, in ka mutunta ni, sai ka ɗauka na girma na haukace ne kawai." Wannan shi ne kawai. Kuma ga gaskiyar lamari yake. To wayannan dabbobi guda uku su suke da zaf. Allah ya rantse da wannan ƙugi da yake fita idan doki na gudu. Kuma duk masu hawa, ko da na gari ba na yaƙi ba, za ka ji yana haka kawai, ba wai sirdin ba ne, a'a. Imamul Farra yake cewa shine sauti na wannan numfashin dokin. Me yasa? Allah ya masa hikima, saboda ana yaƙi da shi. Idan yana gudu, in ba da wannan numfashin ke fita ta wannan ba, sai ya shaƙe wajen tari. To sai abokanin gaba su rinka jin ga tarin da dawaki suke, akwai mutane a wurin. Shi yasa in suka yi gudu, wannan ya zazzage musu, ba shauran tari a wurinsu. Ya zama kamar hikima ce ta Allah. Wani zai ce, "To kare fa?" A kare kuma ba yana farauta ba, ba da shi ake rayuwa ba da. Idan baya juriya wajen gudu, ba zai kama dabba ba. To in numfashin ba sa fita, makewa suke yi, ba zai iya juriya wajen gudu ba. To in ka ce nyanyawa fa, to nyanyawa ka je ka tambayi garin ku wanda suka san mai aikinta, tunda ita nan ba mu da iya, kawai muna ganin ta jeji ne, ba ku san da ba. A ta yi kama da dila, amma ba dilar ba ne. Allahu a'lam. Na'am, subhanahu wa ta'ala ya ce, to ina rantsuwa da wa'annan dawakin sadda suke gudu suna fidda wannan ƙugi ɗin, saboda kuma hanyar alkhairi suke yi. A wannan lokaci, wato wani malami yake cewa, wato Ibnul Arab yake cewa Allah ya rantse da abubuwa don girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, don ya nuna maka girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya rantse da annabin kansa. Allah ya ce, Yasin.
Yasin.
Wal Qur'an.
Wal Qur'anil Hakim.
Innaka.
Innaka lamina al-mursalin.
Ala siratin.
Ala siratin mustaqim.
Suka ce su sun ɗauka Yasin. Kasan Allahu a'lam bi muradihi bi. Sai suka ɗauka rantsuwa Allah ya yi da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Da aka su sun ɗauka fassarar cewa Yasin sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to shi kenan, yana rantsuwa da shi. Ya ce don ka gane girmansa kuma, wa aqsama, Allah ya sake rantsuwa har yanzu bi hayatihi, da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa la'amruk innahum lafi
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya ce ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulallah, saboda darajanka. In ba imani kake da shi ba, Allah ba zai rantse da rayuwarka ba. Kai ko kana da imani, baka kai wannan zangon ba. Rayuwar manzon Allah kadai Allah ya rantse da shi. Kai an rantse da zamanin da ka tsinci kanka a ciki saboda muhimmancin zamani, amma kai sai a hankali, saboda da yawa ana cewa a yi gabar kai yamma, da kaga kuma sai a hankali. Sannan bayan haka nan aka ƙara nuna maka girma, aka ce kuma sai Allah ya rantse da dawakin da manzo yake amfani da su don kare addini. Sannan bai isa ba, aka sake rantsewa da wannan sautin numfashin da ke ƙaran. Sannan bai isa ba, aka sake rantsewa da wutar da kofoton Yake haskawa, saboda duk a nuna maka babu abu mai karanta a ciki, duk manya-manya ne. Shi yasa na yake cewa wal muriyati
فالموريات قدحا.
Shi ne suka ce Abdullahi ibn Abbas ya yi bayanin cewa su ne wutattaki da suke fita daga kofato, duk da akwai ƙaulinsa guda da yake cewa wannan muriyati qadhan ɗin nan wasu mazaje ne da suke fura wuta domin a yaƙi, wato ba mutanen kirki ba ne, aikinsu mummuna ne. Ka san ko mu yanzu aka samu fitsararren mutum ya zo ya maƙale cikin al'umma yana haddasa masifa, sai ka ji ana cewa ai wane ne mai rura wutan. To masu rura wutan nan. Sannan har yanzu Abdullahi ibn Abbas ya sake cewa to su ne kuma har yanzu wanda yughzuna za su yi yaƙi, amma kuma wayuruna nara, sai su hura wuta. Dama ai an sani idan yaƙi yayi yaƙi kwana ake yi ko kuma kwanaki ake yi, dole in sanyi yayi sanyi za a zo a kunna wuta saboda a kore dabbobi daga jikin masu zama a wannan wuri. Albarkacin wutan dabbobin za su gudu, ba za su zo kanku ba. Shi yasa wani wuri subhanahu wataala ya ce wutar mun sanya ta ta amfane ku, sannan kuma wa mata'an lil mu'min. Su ne wa'annan ko fatake ko mayaka sun yada zango za su yi amfani da ita. Allah ka mana muwafaka. Don haka wannan lokaci da suke kawo wannan da asuba in suka yi hari, Allah na rantsuwa da wannan aiki. Sai ke cewa ina?
فالمغيرات صبحا.
Wannan asbahi lokacin da suka zo suka kawo hari ɗin nan, to babban lokaci ne, ma'ana lokacin asuba in kana da ƙarfi da jarumtaka aka zo aka same ka ƙarfe 3:30 ko 4, gaba ɗayan ka baka da shirin komai. An fi karye logon kafiri a wannan lokaci. Allah ka tsare mu da matsaloli na sabon Allah. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ƙaumun mutane ne waɗanda suke tafiya cikin dare suna binciken abokanan gaba don su neme su. Wannan su ne in suna tafiya kofaton dabbobin in ya haɗa dutse da dutse sai kaga wuta yana tashi. In kana zaune ka san karkara, ko kuma musamman in kana wajen didil ɗin nan, duwatsun su kusan zakan su ƴan maraimari haka nan irin su ne farare farare nan, duk inda ka goga ɗaya da ɗaya zaka ga wuta haske yana fita. To ko da ba ja ko ba fari kad ba, idan taku yayi taku zaka ga yana fidda wutan. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, bayan yayi wannan magana, wato ainihin Imamu Dhahhak ya tabbatar da cewa hakika a fahimtansa ya jingino da shi wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas. To amma dai Abdullahi ibn Mas'ud kuma da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yadda, suke cewa su ne al'ibil, raƙuma, wa'inda suke suna tunkuɗa abun da ainihin wannan tafuffuka nasu a yaushe. Shi kuma sai ya koma yawman nahar, ranar layya, a shirge raƙuma a filin layya, mana Mina, kuma don ibada aka kawo su, kofaton ko ina ka gani suna takawa. Ya ce wannan ma ya kai matsayin a ja hankalin mai imani ya gane cewa don Allah ake yin, ba don Allah ba, ba za a halaka wannan dukiyar haka. Nan ma ya zama izina gare ka, wa'azi gare ka. Wannan duka ba wata matsala. Allah ya ce to bayan haka nan idan suka zo su da kawo hari da asubahi, yaya za su in suka yi yawa? Ga sifan da za su ɗauka.
فأثرن به نقعا.
Sai kaga sun zaburar da ƙura gaba ɗaya, ko doki ko shanu. Shanu in sun taso sun zo da yamma suka mamaye gari, sai kaga gaba ɗaya ƙura ta rufe gari. Balle dawaki masu yaƙi, da dokin da mutumin da ke kan doki, dukkansu masu neman su mutu ne kawai akan hanyar Allah. Kaga ai zaburansu daban yake, ba kamar lallabe lallabe da ake kawowa ba. A nan suka sake cewa har yanzu su wannan naƙa ɗin nan, wato su ne ƙurarraki da ake zubarwa ko ake watsarwa.
Sadda wannan dawakin suke farmatsa wajen yaƙi. Saboda me? Saboda yin aiki don Allah. Wanda ba don Allah yake ba, da wuya ya iya juriya a wajen yaƙi, sai wanda kuma aka ruɗe shi ya ruɗu. In ruɗi ya yi wa mutum yawa, nan ma zai iya halaka kansa a filin daga ba don Allah ba, amma dai ba yawa. Allah ya sauwaƙa mana. Sannan wani ƙauli yana cewa annaku ɗin nan shine abin da ma zai zama in ka ɗauka raƙuman da aka shirge a Makka ne, to naƙu ɗin zai zan ya bayyana a tsakanin kenan Mina da Muzdalifa. Ba nan za a zo a shirge a kwana ba? To in ka ɗauko su daga wancan ka haɗa da wannan, ka ɗauko wancan ma ka haɗa a can, kowanne haka yake, ba wanda zai saba da ɗan uwansa. Duk dai aikin Allah ne ake. Kuma wanda ya je Makka kan ba jihadi ba ne? Ba an ce ana ba wa wanda zai tafi yaƙi jihadi daga cikin zakka ba? Sai ka ce to amma fa cikin masu jihadin akwai mai aikin haji, jihadi zai je. Aka ce a to ban da shi, shi ka ai wadatarsa ta ba shi daman zai tafi. Amma wannan kuma umurni ne, yaƙin ne, ko bai da shiri fita zai. Kenan kowanne ana kiransa mai jihadi. Allahu alam. To idan suka yi haka nan, me za su tsakaitar a tsakiyansu?
فوسطن به جمعا.
Ke kafin ka ankara sai kaga kawai an kewaye mutane, an musu zobe gaba ɗaya. Wannan shine tactics ɗin da mafi yawa Fulanin jeji suke amfani da shi. Domin duk jarumtakan da kaga Balarabin ƙauye yana da shi, uwa ɗaya uba ɗaya yake da Bafulatanin jeji, duk ɗaya ne. Idan sun zo gari ko kuma kuna tafiya kamar yaƙi haka, ba za ka gan su a haɗe wuri ɗaya ba, kan ka ankara sun yi muku zobe. Da ka duk ƙwazonka, in kana fuskantar wa'annan ne, to akwai bayan ka wani, kaga an raba ma hankali. To wannan su ne ƙa'idoji da Allah ya nuna girmansu a matsayin ka na ɗan adam, don ka tabbatar da cewa to lallai abubuwan suna da girman gaske, ka kuma riƙe su da gaske. To yanzu a nan ga wani zargi ga ɗan adam wanda bai zan mai bin Allah ba yadda ya kamata. Sai subhanahu wa ta'ala yake cewa:
إن الإنسان لربه لكنود.
To, innal insana li rabbihi, lalle shi ɗan adam ai jinsi ne. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce alkanud a nan alkafur. Ɗan adam game da mahaliccinsa ya masa ni'imomi, maimakon ya gode, to mafi yawa mai kafircewa Allah. Kazan kuma butulci duk ba zai bayyana ba sai ka karkacewa wanda ya kyautata ma. To akwai wanda ya kyautata wa ɗan adam fiye da Allah da ya halicce shi? To amma duk da haka ka dubi yadda wani yayi nan, wani yayi can, wani ba ruwansu da cewa ko yaya. Allah ka shiryar da mu. Imam Hassan yake cewa wannan shine wato ambato na wa'annan ainihin wato al'umma wanda ainihin insan ɗin masibu da suke tasowa daga gare shi, in har an masa goma na arziki, in jarrabawa ta wahala guda ɗaya ta zo, in ba ya sa ba sai ya kafircewa Allah. Kafirci ka san nau'i ne. Kafirci na farko, mutum ya kafircewa Allah. Kafircin da yake biyowa, mutum ya kafircewa ni'imar da Allah ya ma. Allah ya daɗe yana maka, rana ɗayan abun ya fuskata sai ka ji mutum yana cewa to ba gashi ba, ba gashi ba. Sai ka ga yana butulci. To butulcin kafircewa ni'imomin Allah ne. Allah ya tsare mu. An ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, aka ce ya kawo bayani, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana ba ku labari ba ga mafi sharrin cikin al'umma? Sahabbai suka ce ya Rasulullah, muna buƙata. To sai Annabi ya nuna wanda yake kanu ɗin karkataccen, ya ce wanda ya ware kansa, nazala wahada, masaukinsa shi kaɗai, wa akala wahada, abin da zai ci shi kaɗai, wa daraba abda, bawansa kuma in ya masa wani abu babu sassauta, dukansa zai yi. Kullum zuciyarsa cikin ainihin tauri, kausasaccen zuciya yake da shi. Shine wanda ake cewa Li rabbihi lakanud. To wannan sifar ita ne aka danganta wa shi wancan babban kafirin wanda ya rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu. Wakila wani kauli ya ce to abin da ake nufi a nan, idan aka ce maka innal insana li rabbihi lakanud, suka ce kanud shine mai yanke godiya ga Allah, yana bautawa Allah, yana bautawa Allah, in ya ga ya daɗe bai mutu ba ko abin da yake buƙata ya yiwu ya gama bukatansa, sai ya watsar da ibadar ya koma harkansa. Wannan shine alkanu. Allahu a'lam. Amma dai wa fassara Nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye sun ji fassara daga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce alkanud bi ma'ana kisalu dhamima, duk wanda ɗabi'unsa miyagu ne to shine lakanu. Kenan jama'a, duk rayuwarka ake so ta zama tsaftatacciya, da ka kazantar da wani gefe guda ka zama kanut. Allah ya tsare mu. To amma tun da ɗabi'unsa babu kyawu, ya kamata ya tsaya kuma ai kar ya ce zai roƙi Allah da yake munanawa. Aka ce a'a, wa innahu
وإنه على ذلك لشهيد.
To har yanzu wannan Abdullahi ibn Abbas yake fassara cewa shi Allahu subhanahu wa ta'ala mai tsinkayan abin da ba wannan mai taurin kai kaf yake yi, amma ya kasa tunani ya tuba. Wannan ko mafi yawan malamai masu fassara tafsiri haka suka fassara shi. Wato kenan abdamir yaudu ila rabbil alamin gaba ɗaya. Shi Allah yana sane da bawa mai karkace wannan. Amma Imamu Hassan a Qatada su suna ganin cewa a wannan shi mutumin ake nufi, al-insan, shi dan adam din, li rabbihi lakanud, sannan wa innahu, shi dan adam din, ala zalika la shahid. Ya san haka. Akwai wanda yake sabon Allah bai san sabo ba ne? Ko ya riga ya sani, musamman ma in yana kiran kansa musulmi. Shi wanda ba musulmi ba ka daina sa shi a sabga, ba shi ake maganansa ba. Kai musulmin ake wa magana, don kai kake da halal, kai kake da haram, kai kake da makruhi, kai kake da wanda ga sunan. Amma shi kafiri bai da halal, bai da haram, bai da makruhi, bai da ƙazanta, komai yake fama a gefe na ƙazanta ko muni, to shi ɗin karan kansa ya fi abun muni, da haka ba a maganansa. Idan ga kashi yana tashi, ba za ka ce wallahi har fitsari ma akwai. Ah to, kashi ma akwai, kana maganan fitsari kuma ka duba har dotti ma, ah ka koma girgi babu kenan, dotti ga fitsari ga kashi, kana maganan har dotti. To haka kafiri yake. Allah ya tsare mu. Amma duk da haka bai da kirkin nan, ga halinsa.
وإنه للحب وإنه للحب وإنه لحب الخير لشديد.
Eh? Eh, ka sake.
وإنه لحب الخير لشديد.
Haka yake. Alaran maka daina leƙuwa ta nan sosai sosai. Yawa kana. Wa innahu li hubbil khair La shadid.
لشديد.
Abun mamaki, gashi butulci yake wa Allah, amma shi kullun yana son kuɗi. Fasarahu ulama bi annahu huwa al-mal huna, suka ce dukiya ne a nan. Akwai yanzu duk sabon mutum ya ce to ni tun da ina sabawa Allah, ina yin abin da Allah baya so, kuma dai tun da haka ne to gaskiya bari in haƙura, kar in nemi kuma kuɗi kam a wajensa. A'a, ya fi kowa son kuɗi. Kuɗi kuma Allah ne mai bayarwa, kuma ana sabawa mai bayarwa. Suka ce ai hujjan su inda za ka tabbatar da kuɗi ake nufi a nan, ana nufin sa lalle in ka tafi Suratul Baqara, ba cewa Allah yana bayani akan taraka khairan lil wasiyati lil wajib, khairan din suka ce shine annuqut. Yana son kuɗi. To komai son kuɗinsa sai Allah ya bashi. Allah kuma cewa ya kuɗin da kake so ba bauta min kake ba, ko me kake yi, in dai tsantsan son kuɗi ne maka yawa, to a sanar da kai ba kowa Allah zai baiwa kuɗi ba. Ya ce kuma dukkan kowa yana so, Da an ɗiba an ba ku, ya za ku ƙare? Ba za ku rayu rayuwa mai kyau ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadi labaghaw fil ard.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء.
Allah ya ce da za mu ba wa kowa yanzu nan dukanku, da yaro da babba, ba wanda baya bukatan ya sami aƙalla a ce yana da naira miliyan 500. Ƙaramin zango ne wannan. Wani ko shi bai san nawa burinsa ba. Amma dai duk bala'in burinka naira miliyan 500 ko a yau, ko a yau in kana da su naira miliyan 500, to dai duk wani ƙaramin bukatan ka kam ka fita ciki. To yanzu in ka kwana da miliyan 500, maƙwabcinka da miliyan 500, matarka kanta da miliyan 500 ta kwana, babban ɗanka yana da miliyan 500, ka gaya mini wane ne babba a cikinku? Mata ba ta da naira 1,000 ma ya ka ƙare da ita in gari ya waye? Balle tana da miliyan 500. Allah ya ce muna saukar da abu yadda muke so, ba a isa a tilasta mu ba, kuma in mun yi ba a isa a samu fiye da shi ba. Sai mu gani za ka yadda ko ba za ka yadda ba. Allah gwani, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa al-ghina siwa al-ghina nafs. Au kuma duk abin da ka sani na wadata, in ba wadatan zuci Allah ya baka ba, wadata babu. Don duk abin da kake nema za ka ga wadatan ba. Allah ka ba mu wadatan a bayyane daidai da wadatan zuci ya fi yawa. Don mu da muke nan kullum ina gaya mana, kaga buri na kuɗi, wallahi ka daina yin sa. In ka yi karo da abin da Allah ya kaddara, shi kenan ka yi karo da shi. Domin me? Ba a samun abu inda ba a neman sa. Ba dalilin neman sa a wajen ka ba zai samu ba. Yanzu duk waɗanda muke gani wane na da kuɗi, wane na da kuɗi, ai yaran masu riƙe jaka ne a inda masu kuɗi suke. Don kana da naira biliyan 1, biliyan fa 1, wallahi a wani wuri baka shige ka riƙe takalman mutane ba. Ko ba mutum ne ya mutu aka ce yana da tiriliyan 65 ba? To biliyan 1, biliyan nawa ne tiriliyan? Ba biliyan 1000 ba ne? To shi yanzu ko takalminsa ma ka isa ka riƙe? In kai ƙoƙari a baka sharan kwatan su idan ya cika, in dai ta akwai ne. To wannan buri har yaushe? Sannan mu inda zaka duba Allah ya jarrabe mu ana ba wani magaman ƙasashe muke bakin boda ba. Ha? Mu fa mu daure mu bauta wa Allah gwargwadon hali, in muka yi sa'a Allah zai tausaya mana, zai yafe mana. Don duniyar ba mu ganta ba ma balle muka ji daɗinta. Don duk wanda ya ɓata banza taɓar da shi yanzu a nan ba nima ba ne, babu nima. Za a yi ta bugawa sati guda ba a yi miyan nama a gidanku ba na naira 2,000. To kai ina ka ga daɗi kai yanzu amma lissafin kama? Kai wani tun da aka yi layya har yau ba a yi naman miya a gidansa ba. Da yawa. To. Sai ka tsaya kawai kana bi shiririta abu babu shi, kana neman sa babu. Allah ka shiryar da mu. Wakila wani kauli yake cewa ma'ana mai tsananin rowa ne, wa innahu li hubbil khairi la shadid, bayan yana son dukiyar to so mai tsanani yake mata. To shadid din menene fassaransa? Suka ce saboda bala'in son dukiyar zakkan ma ba zai iya bayarwa ba. Yau in kana lissafi a masu dukiya, mutum nawa za ka samu masu wannan halin? Ga ta an ba shi ita tarirriyar, don tsaban son ya yi muni, rowa ya shige shi, to zakkan ma ba zai yi ba, balle ya taimaka wani. Allah ya tsare mu. To wannan insan ɗin misali, idan aka tabbatar da ɗabi'unsa sun karkata, to shi ake yi wa wa'azi ya gyara don ya samu yadda zai gamu da Allah. Allah kuma ya samu cikin masu farkawa. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min,
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
To, Abdullahi ibn Abbas yake cewa ni da Allah ya tambayi ɗan adam, ni bai sani ba ne in Allah ya bankaɗo abin da ke cikin ƙasa, ya kuma fayyace abin da ke cikin zukata. Bu'sira a nan a bankaɗo abu, ba wai sai an barka ka shirya ko wani abu ba, a'a. Malamai suka ce da an yi busa na farko an gama, kowa ya mutu. Subhanahu wa ta'ala aka ce zai tambayi malakal maut, ya ce, "Man baqiya min al khala'iq ya malakal maut? Waye rage cikin halitta mai numfashi?" Domin duk a gabansa aka bashi, duk inda rai yake an bashi ikon sanin inda yake. Ce, waye rage? Malakal maut ya ce, "Al'insu matu, wal jinnu matu, wal mala'ikatu matu, wa kullu dabba qad matat, wa lam yabqa ahad illa ana abduka dhalil alwaqif bayna yadayk, wa anta hayyu alladhi la tamut." Yace babu ɗan adam a doron duniya mai numfashi, babu shi, baki ko fari, gajere ko dogo, mace ko namiji, kowa yana ƙasa. Ya Allah, an bunne ya mutu, in ba bunne ba ma ya ruɓe ya bi ƙasa. Ina labarin aljanu? Yace ko ɗaya babu, duk sun mutu. Yace kai ya Allah, babu wani rai da ya rage, hatta bishiya mai rai babu ita, inda abu da sunan rai babu shi. Yau kam sai ni sha wahalalle mai ganin ƙoƙo wanda bone ni ne a gabanka, kai kuma rayayye ne, baka mutuwa. Sai Allah ya ce, to shikenan, dama na yi alkawari, kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت.
Ƙwarai.
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
وما الحياة
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce, to kar ka manta, dama na yi alkawari duk wani rai zai mutu, kai ma kana cikin jerin su, ka mutu kawai. Ya faɗi shi ma ya mutu, ya ba kowa. Malamai suna rubuce-rubuce, Allahu a'lam. An ka ce bayan komai ya yi tsit, za a sako wa duniyar ruwa, amma ba na tsirar da ciyawa ba, don babu dabba mai cin ciyawa, babu ɗan adam da zai ci abin da ciyawa take ɗauke da yi, kamar ta shinkafa da shauransu. Allah kuma ba zai yi abunsa banza haka ba, a'a, sai da dalili. Yanzu ruwan da za a zubar ruwa ne da zai tofar da jikunan mu gaba ɗayan mu a cikin ƙasa. Ai ta ruwa ana tofuwa yadda ya ga dama, yadda ya so, shi ya barwa kansa sani. Wannan bayanan malamai ne, ta yi su yi muwafaka, ta yi wani abu daban, amma dai mun sani za a tsirar da mu. Da yaya za a tsirar da mu? Allah ne ya sani. Aka ce sai an shekara 40 ruwa kawai ake yi. Daga baya a ɗauke shi kuma sai a yi busa lokacin da ya ga dama. Shine bu'sirat. Ba za a ce maka wani ka fito ba, nan duk an barka kana da iko kenan. Yadda ka zan matsami zai bankaɗo masa in ta nuna ko wani abu ya fidda ita, haka kawai da fatan ƙasan. Dama Allah ya ce a tafin ƙasan ne, tafi ɗaya na ƙasa muka sa rayayyunku a samanta suna yawo, matattunku a ɗan ƙasanta suna zaune suna kwance. In mun tashi muka bankaɗo ta haka, kamar shebur ne ka wantsalar da abu shi kowa sai gashi a waje. Shine afala ya'lam idza bu'thira ma fil qubur. Yake saba wa Allah, bai san lokacin da aka bankaɗe mutane a kaburbura ba. Sannan aka yi mai bayan bankaɗe su?
وحصل ما في الصدور.
Aka fayyace abin da zukata suke ɗauke da shi, munafurci ne, Imani mai ƙarfi ne, kafirci mugunta ne, duk a fayyace wa mai shi. Shin wannan mutumin bai san inna rabbahum
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Shin yanzu bai da labari Allah mahalicci yana sane da abin da suka aikata dukkan su ba yake saba wa Allah yanzu? Kai, ya kamata ya sani. To ya sani ya shirya. Amfanin sani kai aiki da shi. To muna fata Allah ka ba mu ikon shiryawa, ka kuma ba mu ikon muwafaka. Na'am, sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والعاديات ضبحا.
Subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da wayannan dawaki zabaha, masu gudu suna kugin numfashinsu.
فالموريات قدحا.
Walburiyati, masu kunna a da ƙarha wuta suna kistata da kufutunsu nan da in sun taka.
فالمغيرات صبحا.
Kuma har yanzu da wanda suke kai hari wa kafurai da asbahin farko a kewaye su gaba ɗaya.
فأثرن به نقعا.
Suna zuwa sun kewaye garin, sai su zaburar da ƙura, sai ya lulluɓe garin gaba ɗaya.
فوسطن به جمعا.
Kanka ankara kuma sun yi zobe wa dukkan wani kafiri, an sa su a tsakiya, ba ta inda za ka fita.
إن الإنسان لربه لكنود.
Kai, ka sani ɗan adam lalle a jinsinsa wallahi mai yawan butulci wa mahaliccinsa ne.
وإنه على ذلك لشهيد.
Kuma hakika shi tabbas Allah subhanahu wa ta'ala ala zalika, akan wannan butulci da ɗan adam yake yi, la shahid, a halarce yake, duk saƙon da kai yana nan da ilminsa da ganinsa da jinka, ko kuma kai ɗin da kake sabon ka san sabon kake yi. Sannan wa innahu
وإنه لحب الخير لشديد.
Abin mamaki kuma, duk da saba wa Allah da yake yi game da son dukiya, mai tsananin son ta ne, har ya jawo masa ba wanda ya kai shi rowa.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Yanzu bai da sanin cewa lokacin da aka bankaɗo abin da ke cikin kaburbura,
وحصل ما في الصدور.
Aka fayyace ƙarara ga abin da ke cikin zukata tsakaninsu da ayyukansu.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Bai da labari lalle mahalicinsu lokacin zai ba su labari kaf abin da suka yi, domin yana sane da shi. Ba su da labari? Kai, ya kamata su samu labari, ya kamata su zama masu imani. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
والعاديات ضبحا.
Allah na rantsuwa da dawaki da aikin da suke yi na alkhairi, suna ƙugi tare da gudu da suke yi.
فالموريات قدحا.
Suna kuma kista wuta a kofutansu sanda suke gudun nan don yaƙi.
فالمغيرات صبحا.
Sannan su ne masu kai hari da asbahin farko.
فأثرن به نقعا.
Sai su zaburar da ƙura ta turbuɗe guri gaba ɗayansa.
فوسطن به جمعا.
Anka ankara kuma an yi wa kafirai zobe, ba ta inda za su kulla.
إن الإنسان لربه لكنود.
Hakika ka sani, kai da baka da labari, shi ɗan adam lakanudu, mai yawan butulcewa mahaliccinsa ne.
وإنه على ذلك لشهيد.
Sannan abin mamaki, Allah da ake butulcewa ya san komai, yana tare da shi da ilminsa da komai, amma duk da haka yana saba masa.
وإنه لحب الخير لشديد.
Kuma abin mamaki, yana saba wa Allah amma wajen son dukiya kuma mai tsananin so ne, har son ya halaka shi. In Allah ya bashi, rowa ma zai haifar masa, ko zakkan dukiyar baya bayarwa.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Afala ya'lam, ni bai sani bane, idza busira, yayin da aka bankado, ma fil qubur, abin da ke cikin kaburbura, kan bai da masaniya.
وحصل ما في الصدور.
Aka fayyace abin da ke cikin zukata, rannan aka wargaza kayan kowa a gabansa, ni bai da labari ne cewa
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Bai da labari ne, mahalicinsu a lokacin yana sane da komai, bai bukatan shaida, yana kafawa ne don kawai ɗebe maka uzuri. Amma in ba haka ba, ya fi ka sanin me kai. Allah ka gafarta mana, ka ba mu ikon yin daidai, ka tsare mu da makara da butulci. Nan ne kuma darasin zai kawo ƙarshe. Da fatan abin da muka yi muwafaka, Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure a ciki, Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon jarawa. Wayannan zaururruka, kamar yadda muke faɗi kullum, muna yin addu'a Allah ya ƙara raya su da tallafa musu. Masu halartan su, Allah ya ƙara mana gaba ɗayan mu ƙwazo, domin idan har ba a yi ƙwazon ba, abun baya yiwuwa. Kun san aikin alkhairi akwai mai tare shi. Allah ya tsare mu da sharrinsa, shine Iblis. Allah kuma ya yaye mana damuwoyin. Na'am, ban sani ba akwai wani ilan. Na'am, ba shi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Muna wa Allah godiya da ya kawo mu ƙarshen wannan darasi na yau a wannan zaure da albarka. Zauren Abubakar Mahmud Gumi, zauren ilimin tafsiri da ke wannan cibiya mai albarka. Muna fata Allah ya saka wa malam da alheri cikin abin da yake gabatar mana koyaushe. Mu ɗaliban da ke halartar wannan zaure, Allah ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara. Abu ne guda biyu. Na farko, cikin karatu malam ya sanar da wasu dabbobi, wanda daga cikin su ya ce akwai wanda da yawa daga cikin wasu mamma ne ba ne shi, wanda shi ne yanyawa. Mun browsing, mun ɗauko hoton yanyawa mun saka a shafin mu, haka za a iya dubawa har a Facebook ɗinmu duka, za a ga hoton don ƙarin sanin yadda dabbar take, ita yanyawa ne. A bismillah. Sannan na biyu, da Allah, asali zauren nan zaure ne na matasa ko kuma na manya, ba na yara ƙanana ba. Lura da cewa akwai yara ƙanana da suke halarta, idan har za su samar da nutsuwa, halartar su ba zai zama wani aibu sosai ba, amma surutu da suke wani lokaci yakan ja hankalin waɗanda ke sauraron abin da malamai suke gabatar. To lallai wannan ɓangaren dole mu abin nan ɗinsa. Abin da nake nufi shi ne, ko dai waɗanda suke kusa da yaran daga can baya su dinga tsawatar musu, ko kuma za mu iya dakatar da zuwan yara saboda za mu ba su ba ne. Allah ta'ala ya samu dace. Allah kuma ya saka mana da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayen ka kyawawa da sifofin ka madaukaka, bukatu na alheri da muke da su Allah ka biya mana. Ya Allah Ubangiji, ka saka wa malumman mu da alheri cikin abin da suke mana na hidima dare da yini. Ya Allah Ubangiji, ka karɓa musu waɗannan ayyuka da suke a kayukan mu. Ɗaliban ilimi ƙanana, muna roƙon Allah subhanahu wataala ka samu amfana da abin da suke gaya mana. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka ba mu damuna mai albarka. Wannan ƙasa tamu da fitintinu suke yaɗuwa a wasu wurare, Allah kai ne mai kawo ɗauki, muna roƙonka Allah ka kawo sauƙi da ɗauki a wurare da yawa. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka zaɓuka da muke fuskanta, ƙananan su da manya, Allah ka azurta mu da shugabanni na gari. Kada ka bar mu da wayonmu da tunaninmu da iya dabaranmu. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka ka taimaki dukkan waɗanda suke taimakon addinin ka, sawa mun san su ko mun san su ba. Wannan cibiya ta mai albarka, Allah ka kara mata ɗaukaka, Allah ka kara mata nasarori da ci gaba. Ya Allah Ubangiji, ka taimake mu ka sa dukkan ayyukan da muke su zama domin ka. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ما شاء الله.